Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Tantiriya a gidan yari kashi na 6. Masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, amma kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ne, ko ba ku yi subscribe a tashar mu ba, ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan zai ba mu damar ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen littattafai kuma da mun ɗora za a sanar da ku, sai ku biyo mu. Naila ba ta buɗe ƙofar ba bayan ya yi sallar isha ya dawo. Hanan ta ƙi yin girki, shi kuma baya cin tazarci, ya san dama in dai suka yi faɗa to gaba za ta fara, sai ta kwashe wata 2 tana gaba da shi. Shi yasa da ya tashi dawowa da take away ɗinsa kuma iya nasa shi kaɗai har da ruwan roba da lemo. Abincin ya buɗe har da cinyar kaza guda biyu manya-manya. Mai fushi Hanan ta ɗauko ragowar girkin rana, jalof ɗin shinkafa, wacce ta sandare da ƙyar take turawa. Muhsin ya baje a saman center carpet yana ci. Hanan sai satar kallonsa take yi tana kallon kwanon fried rice ɗinsa. Ta sha haɗi. Tana ta kallon abincin ta zaci hankalinsa baya kai. Ta zura hannu a hankali za ta zari cinyar kaza, ji take tas ya make hannunta. Hannun ta janye tare da galla masa harara. Ta ci gaba da cin daskararren abincinta, ta sake miƙa hannu ta zari lemonsa da sauri ta kafa baki tana kurɓa. Kafin ta haɗe ya miƙe ya matsa bakinta sai da ta zubo da shi waje ta ƙarfin tsiya. Sannan ya ƙwace abinsa ya miƙe gaba ɗaya ya canza kujerar zama ya cinye abinsa tas har ƙashin sai da ya rumurmushe. Wanka yake sanyi har ƙarfe 9 Naila ta ƙi buɗe ƙofar ta fito, bacci yake ji. Ita kuwa Hanan har ta miƙe ta je ta yi kwanciyarta a ɗaya ɗakin mai ɗauke da katifa. Ya san yanzu haƙƙinsa haihata haihata shi kenan. Ya ce to shi kenan kuma ‘yar ƙaruwar da nake samu da ɗanta goma shi ta tafi da abinta ta je da tsiyarta. Ƙofar ya miƙe ya bubbuga ya ce, ‘yar ƙanwata Naila. Naila da ke faman fesa masa turare a jiki ta ce na'am da ƙarfi. Ya ce ɗan buɗe min, wanka zan yi na kwanta, bacci nake ji. Naila ta ƙaraso bakin ƙofar tana murmushi, ta san dama tunda ta ji ya kwantar da kai to da dalili. Haka kawai na buɗe ka zane ni a radu bani buɗewa. Ya ce na fasa na huce. Ta ce anya yaya to rantse. Ya ce walla kin ji na rantse, haba my sweet sis. Buɗewa ta ya waro idanu ganin yadda ta canza furniture ɗin ɗakin wajen zama. Ta gyara bed ɗin ta ɗame shi ya yi masifar kyau. Ya ce ai ko don wannan gyaran ba zan zane ki ba. Ina kika samu tsintsiya da mofa? Naila ta ce na ga matarka ƙazama a ɗaki ta bar su saboda ƙazanta da ganda, ta yi aiki da safe ta bar su a ɗaki. Kaga a toilet na ebo ruwa a famfo na zuba omo duk a toilet na gani. Kalli yanda ya kyau, ko uwarta Abu mai man kuli ba za ta iya irin aikin nan nawa ba. Bakinta ya buge ta ji zafi, ya ce ba na son rashin iya maganarki. Ki dinga zagin mutane kina ambatar sunan iyayenta kina zagi. Bai dace ba, matar yayanki ce, yanda zaki min biyayya haka zaki mata. To ni ma ba biyayya kike min ba bare ita. Ki daina kin ji ko, ba tarbiyya ba ce wannan. Sannan wannan shigar da kike shi yasa ake ce miki yar ƙauye, ba na jin daɗi ana miki haka. Na ce mu je a kai ki salon a gyara miki gashin kanki, kin ƙi yarda. Umma ta ce ki tsaya ta taje miki, kin ƙi. Kowa ya ce ki bari a gyara miki, kin ƙi. Sai dai ki wanke shi a ci kurkuɗe, babu sharcewa babu komai, ya bushe haka za ki tufki a banki. Naila ta ce zafi yaya, ni ba zan yadda ba wallahi a taje min gashi na, gwara a maida ni ƙauye. Ai sai da na ce ba za ku iya riƙe ni ba, ka wani je ka ɗauko ni a dole, ni wallahi ba na son birnin nan. Gwara ina ƙauye da yanzu na yi ashar tafi miliyan, amma a nan ba dama sai da dalili ake ashar. Haba rayuwa ta yi tsanani fa, ba freedom ba collabo, ni wallahi na gaji. So ɗaya ne aka taɓa cinye ni a caca, ba don na tafi da wasu kayan ba da zigidir za a mun saboda suturar da take jikina na saka a caca. Muhsin Allah birni ba daɗi ba collabo, iskancin banza suke yi, na ƙarya suke yi iskancin. Allah wallahi sauran kaɗan yaya na sa budurci na a caca. Muhsin ya saki salati da salallami ya ce, ke wai da gaske kike? Ni ina wasa ne wallahi. Da gaske nake yi maka, a dajinmu mata da maza caca suke yi har matan aure. Ranar da na ce na saka budurci na a caca, ranar ka zo ka ɗauko ni. Samari sun yi ca, kowa ya shiga cacar ko zai dace, har da dattijai sun shiga cacar. Kawai kuka zo ɗauka na, shi yasa samarin ƙauyen suka ce duk ranar da ka koma wallahi sai ka sha ruwan sanduna tun da ka cuce su. Kai ka san ni kuwa, kowa respecting ɗina yake a garin babu kamata.
Ga iya wankan gayu, ga kyau, ga ni cas Umma ta haifi yarinya. Babu mai taurin kaina duk garin, shi yasa aka samun tantiriya. Amma ni ba 'yar iska ba ce fa ba, ban yi komai ba, ƙalau nake yaya, fes nake, ba abin da ya faru da budurci na. Muhsin sai da ya gama sauraron ta, saboda idan yaro ya zo da shirme ka saurara, maybe akwai abin ɗauka ko na gyara, sai a ɗauki mataki. Ya ce, "Ai ba mu san haka kika lalace ba, Naila." Naila ta ce, "Ai na wuce haka ma. Mu da muke zama a cinyar maza wata rana ma, Abba ne ya mun duka, ya ce idan na sake sai ya yanka ni. Shi ne ban kuma ba." Muhsin ya saki salati ya ce, "Allah ya haɗa ki da mijin da zai ci ubanki ya yi maganin ki, Naila." Dariya ta sheƙe da shi ta ce, "Sai dai na ci nasa uban yaya, idan ba duk wanda ya aure ni ya auri masifa da kuɗinsa ba, Allah ya ƙona ni." Muhsin ya ce, "Baki haɗu da wanda ya fi ki ba ne, dole ki zo ki buwaye mu, ashe kin lalace da yawa." Naila ta ce, "Ba ƙaramar lalacewa ba yaya, don Allah ya sa ma na tsaye da sallah wata ɗaya da suka wuce." Muhsin ya sake buɗe baki ya ce, "Dama ba kya sallah duk shekarunki har 19 to 20?" Naila ta ce, "Wallahi sai bana Allah ya nufa. Ai azumi ma sai shekarar nan da ta wuce na tsayar da shi. Amma duk na ƙarya nake, sai na ɓuya na sha ruwa da koko. Wata rana kuma idan na je kiwo sai mu kafa baki a nonon saniya direct mu sha mu ƙoshi. Don Allah full stop, zo ki tafi gida, 10 ta yi. A ƙauye ma sai na kai 12n dare a waje muna wasa. Bare nan birni fitila ko ina, gari kamar rana. To na ji, ke duk turancin da kika iya a ina kika koya?" "Makaranta mana, na yarda ai kina da brain. Bature ne ya zo dajin mu yawon buɗe ido ina zuwa makaranta, sai wata rana zan baka labari. Yanzu ka kai ni gida yaya, bacci nake ji na faɗa miki. Ki shiga NAPEP, to kuwa sai dai na kwana." Tsaki ya ja ya ce, "Je ki falo, bari na yi wanka na zo." Falo ta dawo ta zauna tana kallo har ya yi wanka ya fito cikin tirikwata fari da t-shirt brown. Ya ce, "Mu je mana, kina ta kallo na kamar baki san ni ba." Naila ta ce, "Ka yi kyau yaya, ina ma ba Umma ce ta haife ka ba. Gaskiya Umma bata kyauta ba, ta cuce ni da ta haifo ka kuma ta haifo ni. Ai sai ta tsaya idan ta haife ka ma ba laifi, sai ta bari ni a haife ni a wani gidan can, sai mu haɗu sai mu yi auren mu, ko ya kace? Ai haihuwa ta mana illa kawai, yanzu saboda Allah sai a haife mu a gida ɗaya, the same father and mother, haba haba. Ai da ba a gida ɗaya ba ne, ni na san ma da da kai zan haɗu in aure ka. Da an ga ‘ya'ya wai zuƙi." Dariya ce ta ƙwace wa Muhsin saboda suna masifar kama da Naila. Duk gidan sun fi kama, kowa ya gansu ba sai an ce ‘yan uwa na jini ba ne. Dariya ya dinga yi sosai tana kallonsa tana murmushi, yana dariya ya ce, "Taso mu tafi." Ya riko hannunta, ta miƙe ta ɗauki sandarta da ba ta mantawa da ita. Shi ya manta ma da shegiyar sandar, ya san wannan sandar ba za ta ƙwatu ba. Ya ɓata rai ya ce, "Ajiye sandan nan." Haushi ta ji ta ce, "Idan ba za ka kai ni ba, ni zan tafi a ƙafa." Bayan da ya iya haka ya fitar da mashin ɗinsa lifan. Ta ce, "Ban iya hawa mashin ta gaba ba, mu zaman ɗare muke a kaikaice muke hawa. Yaya ni sai an ɗora ni ko Abba ɗora ni yake." Ta yi ta yi ta kasa hawa sai faman juye-juye take, da ƙyar dai ta hau ta juya masa baya. Maimakon ta kalli gaba sai ta kalli baya, ma'ana sun haɗa baya da baya. Ga sanda saƙala a wuyanta. Muhsin ya ce, "Wallahi idan kika faɗo ba ruwana. Don iskanci kin yi kusan wata guda a birni kina kallon yadda ake hawa mashin sai ki juya baya, za ki faɗo, kin ji na rantsi." Naila ta ce, "To yaya, kai fa yayana ne na jini, yanzu idan na juyo ‘yan duɗina suka taɓa jikinka fa? Mu mun iya hawa mashin a haka." Ya ce, "Ke kika san ‘yan du sha sha sha." Ya ja mashin ɗinsa suka ƙara gaba ana ta kallo, ta zauna daram amma dole ta riƙe mashin ɗin ta gefe da hannaye biyu. Sanda kuma tana tsakiyarsu a kwance. Tana ganin mai tsire yana yawo da shi a kai a buɗe ta ce, "Muhsin, tsaya na siyi tsire." Da ƙarfi ta yi wa mai tsire magana, "Kai mai tsire da zafinsa?" Muhsin ya ce, "Wannan abin ya gama shan iska, duk ƙwayoyin cuta sun hau kai." Ta ce, "Mu haka muke siya a can ƙauye idan mun je kasuwa." Ta sake cewa da mai tsire, "Kaga ya hana ni siya kuma ina so." Kowa yana jin ta duk na gefen titi tana cewa ya hana ni siyan tsire kuma ina so. Sai dariya ake musu ga hanyar gefen tasha ne. Muhsin yana ji ya ce, "Nan ba haka ba ne, to ba a wannan shirma." Sai da ya ƙarasa wajen mai kyau wanda nasu a cikin gilas yake ya ce, "Na nawa za ki siya?" Ta ce, "Na 200." "Uban wa zai baki naman 200?" Sauka ta yi, shi ma ya sauka ya siya mata na 1000.
Ya siyi na 2000 ya ce gashi nan wannan ba yawa, na su Umma ne da yara. Ta ce to mun gode. Ta sake juyawa za ta hau mashin irin ɗazu. Muhsin ya ce wallahi kika hau da baya sai dai na barki ana. Dole ta juya gaba ta shaƙo wuyansa sannan ta hau ta rirriƙe shi kam, a haka ya kai ta har gida. Ya ce to shiga, kin gama ba su rufe gida ba, da alama ke ake jira. Ta sauka. Ta ce yaya, ya amsa da na'am. Ta ce ka dinga yi wa Ummu faɗa, ta tsane ni, su Hidaya take so kullum su yi ta ce min ‘'yar ƙauye jahila. Wani furucin da Umma take wallahi tambaɗe yaranta take ba ta sani ba. Baka ji wai na je Abuja na samu masu kuɗi na dinga cin kuɗinsu, ai wannan jefa yarinya ne a hanyar banza. Ni da na yi haka gwara na ba da kaina a caca. Na ce sana'a zan yi ta ƙi yarda, yanzu saboda Allah wa na sani a Abuja da za a ce na bi wata hajiya ta ɗagwas. Kai daga jin sunan ka san ba na kirki ba ne, wai ta ɗagwas. Kuma idan na ce ba zan je ba ta dinga zage-zage da lafazi marasa daɗi. Gaskiya ka yi mata magana ato, ana shiga haƙƙina a gidan nan. Gashi nan sai ramewa nake yi kullum. Muhsin ya ga yadda take uwar ƙiba da kyau amma ta ce ramewa take. Ashe babansu yana waje bai shigo ba. Naila tana shiga ta same su masu asamin duk suna ta yi. Wasu suna kallo. Umma zaginta ta yi ta ce don iskanci sai ki tafi waje ki daɗe haka har dare ki zauna ba za ki dawo ba. Saboda ni ban isa ba, ubanku dolo ne, ni kun raina ni banza ba gidajiya. Naila ta ce amma ai na faɗa miki na tafi gidan yaya, shi ne za ki kai dare haka saboda hauka irin taku ta 'yan ƙauye. Naila baki buɗe take kallon umman tasu. Ledar su ta miƙa musu ta ce gashi in ji yaya. Da sauri umma ta fusge ledar ta ce miƙo min waccan ta hannunki. Ai nawa ne wannan, shi ya siya min daban. To baki isa ki ciki kaɗai ba. Naila ga taurin kai ta ce wallahi ba zan baki ba, ai nawa ne. Ai ga naku na baku, ku ne baƙin nama, mu a can ci muke mu ƙoshi sai ya ishe mu kullum. Naila kika sake faɗa min magana ba za ki samu albarka ba. Da sauri Naila ta buɗe baki ta ce wai ku me kuke haka ne, komai akai sai ku dinga furta munanan kalamai akan yaranku. Wani abun da iyaye ba sa ganewa duk baki ne, amma ni kike wasu Hidaya me yasa ba kya yi musu wai? Ko saboda ba a nan na girma ba, kar ku bari na yi fushi, wallahi ina da taurin kai, duk duniya babu mai sakko da ni. Ai samun lafiyar ki Naila, ki yi aure ko ki ba Hajiya ta ɗagwas Abuja, ki yi kwana biyu, ki yi samari ki dawo, masu kuɗi nake so yauwa. Naila ta ce ai ban ce miki ba zan je ba, amma ni ana matsa min zan fasa kuma babu mai sani. Ai kuwa da na tsine miki. Su Hidaya suna jin su, Hidaya irin mugayen nan ne da ba sa magana sai baƙar zuciya da hassadar tsiya. Amma a haka sai ka rantse ta fi kowa hali mai kyau. Tunda ta ga Naila ta fi ta kyau da komai shikenan take ɗan jin haushi amma ba sosai ba. Naila tana cin ɗan tsiranta, Umma ta sa hannu ta kwashe guda huɗu ta ƙara wa Hidaya biyu. Ta ba wa Zara ɗaya sai Ahlam ta ba shi shi ma. Suna ci Naila zuciya ta tura musu tsiran ta ce ku haɗa ku cinye na ƙoshi, suka ɗauke kuwa. Sai lokacin ta lura ba abbansu ta shiga nemansa ta ce Umma wai Abba fa? Shi ya san inda yake, cewar Umma ta share zancen. Naila ta miƙe za ta buɗe ƙofa ta ce in kika buɗe wallahi sai ranki ya ɓaci. Umma a waje zai kwana fa, ya kwana a bola ma, mecece matsalarki uwar shishigi, cewar Umma. Tsabar dolanci irin na abban su Naila da ya zo ya ga an rufe gida bai iya kiran kowa a waya ba. Har ya yi niyyar bubbuga musu ƙofa ya kai hannu kenan sai ya fasa ya ce ba zan tashe ku ba. Ina sam sai ya juya ya koma masallaci ya kwanta a ciki. A nan ya yi bacci, idan ya farka ya tashi ya yi ibada ya koma bacci, a haka ya kwana. Bayan an yi sallar asuba ma bacci ya koma a masallacin. Ya ce ba zan shiga haƙƙinsu ba, sun yi baccinsu. Sai ƙarfe 10 na safe ya fito ya nufi gidan. Lokacin su Hidaya sun tafi makaranta sai Naila sai Umma. Naila ta sa kokonta a gaba da ta saba da shi kullum, ita ba ta shan shayi kullum sai dai ta siyo koko da ƙosai. Ba ta ga Abba ya dawo gida ba sai ta kasa sha ta zauna ta yi tagumi. Umma kuwa ko a jikinta wanke-wanke take yi a jikin famfo tana faman zubar da yawo. Ƙarfe 10:11 Abba ya shigo gidan ɗauke da sallama. Naila ta ce, "Ah, alhamdulillah Abba sannu da zuwa, ina ka tafi ne?" Ita kuwa Kubura umman tasu ko kallon shi ba ta yi ba saboda ba shi da kuɗi. Gashi baya iya komai, shi ba a faɗa da shi. Ya ce, Naila a masallaci na kwana, na zo na ga kun rufe ƙofa, kar na tashe ku kuna bacci, shi yasa na kwana masallaci. Yanzu ma na san kun tashi shi yasa na zo gidan.
Tausayin abban nata ya kama Naila matuƙa. Ta ce, "Abba, kana zuwa ka dinga bugawa komai dare kai da gidanka?" Tsaki Kubura ta ja ta ce, "Gidan Muhsin dai, ai shi ya siyi filin ya gina mana, da ai a wani wulaƙantaccen gida muke. Wannan me zai iya tsinanawa kansa bare wani?" Ta ja tsaki ta ci gaba da wanke-wankenta. Ƙarshe ma ta gaji ta ce, "Na gaji, ka gama ka zo ka ƙarasa wanke-wanken." Da sauri Abba ya ce, "To." Naila ta fara hawayen tausayin abbansu ta ce, "Haba Umma, haba Umma, ni zan yi a madadinsa." Abba bai iya cewa komai ba. Naila ta ce, "Sai ki ta cewa Abba bai iya komai ba, bayan gashi ya haife mu, ai kuwa ya tsinana miki, tun da gashi ma yanzu wani cikin ne da ke na Abba, ai kuwa shi ke tsinana abubuwa." Naila ta miƙe ta riƙo hannun Abba ta kai shi falo ya zauna a kujera, ta ce, "Abba, kai kam ɗan birni ne sai shayi." Ya ce, "Eh, ina da ulcer, ba na shan koko." Naila ta miƙe ta shiga kicin ta haɗo masa ti ta fito. Umma ta miƙe tana hararta ta ce, "Dan ubanki magani." Ta sa hannu ta juya shayin ta ce, "Madarar da kika gabza masa a ciki shi yake siya mana ko ke ce?" "Ai yayin Muhsin ne ke siya, ɗansa ne kuma ai kuwa kayansa ne," cewar Naila. "E to na ji, biredin da kika ɗauko na ubanki ne ko kina sana'a ne?" "Umma, na ga dai Muhsin shi ke ba da kuɗin, saboda haka Abba yana da iko da shi." Kwafa Umma ta ja hakan Naila ta kai wa Abba, shi kuwa ba zuciya ya fara shan abinsa. Naila jog ɗin kokonta ta ɗaga ƙwat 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 sai da ta kusan shanyewa ta huta ta sake yin ƙwat ƙwat ƙwat. Sanye take cikin ɗan gajeren wandonta buje da shi ba kyan kama da bes a jikinta, wai kayan baccinta ne tun a dajinsu. Gashinta buzu-buzu a cikurkuɗe. Haka Muhsin ya ishe ta ya sha wankan shadda fara ya zuba kyau yana ta ƙamshi ya shigo. Umma ya fara gaisarwa har ƙasa kamar wani sarki ne ya zo, haka Umma take murna saboda shi ke ɗaukan nauyinsu komai da komai. Cikin falon ya shiga, Naila ta kalle shi sama da ƙasa ta juya ta kalli abbansu ta taɓa baki ta zira wa abban ido. Abba ya ce, "Lafiya Naila?" Naila ta ce, "Me yasa kuka haifo wannan a nan gidan ne muka zama ya da ƙani? Ai kun yi haɗama, sai ku bar shi a haife shi a wani gidan mu haɗu can mu yi aure." Har Umma da ke waje sai da ta yi dariya ta ce, "Wannan kwai sakara." Muhsin yana dariya ya ce, "Sannu Naila." Hannu ta miƙa masa suka gaisa har da dunƙule hannu ta miƙa masa, shi ma ya dunƙule nasa. Ya miƙa suka haɗe yanda gayu suke gaisawa. Naila ta ce, "Ka yi kyau yaya." Abuja birnin tarayya, zaune yake a katafaren falonsa saman kujera ta alfarma da files a gabansa. Yana ta rubuce-rubuce ga laptop a gefe yana dubawa. Babu sallama Asma'u ta faɗo falon tare da furta, "Hey baby." Ko kallonta bai yi ba, bai ma san iskar da ta ajiye ta ba, kamar ba mutum take yi wa magana ba. Gefensa ta zo ta zauna, wata uwar tsawa ya buga mata, wacce ba shiri ta miƙe tsaye zumbur. Ba tare da ya kalle ta ba, ya ce, "Waye ce ki shigo min gida har falo ba sallama ba komai?" Za ta yi magana kenan cikin tsawa ya ce, "Get out." Asma'u ta sha abaya mai tsada ta yi kyau, ita ma kyakkyawa ce wankan tarwaɗa ta ci makeup. Ta ce, "Karfa ka manta Spark, an mana baiko, aure za mu kwanan nan za mu zama miji da mata. Tunda momi ni ta zaɓa maka a matsayin mata, amma sai ka dinga wulaƙanta ni, ko da yake ai kowa ma kai wulaƙanta shi kake yi. Ni ma baka ƙyale ba bare wasu, kai kawai wacce ta rene ka ita ce mutum a wajenka. Kowace mace an kawo maka ka ƙi aurenta, gashi nan har ka kai 31 years baka yi aure ba. Ga ƙannenka nan suke shirin yin aure. Anya kuwa ƙalau kake baka da wata cuta ko aljana ta aure ka? Kai duk wankan da mace za ta yi ba ta burge ka, duk kyawunta ko kallon mata ba ka yi. Ai kuwa ni na san aljana ce ta aure ka ma." Waya ya ɗauka fuskarsa kyakkyawa a murtuke ya kira securities suka shigo mutum biyu ya ce, "Ku ɗauki wannan abun ku yi waje da shi, kar ku sake na sake ganin ta a gidana." Sorry sir suka furta suka ɗauki Asma'u tana ihu da ƙaraji tana tsine-tsine suka jefo ta waje. Dama ba ta shigo da motar ta ba, haka ta shiga sai gidan momi wacce ta rena Ashraf Spark. Masu sauraro, kar ku manta idan kai ko ke baƙuwa ce ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za mu dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gaba. Cikin wannan labarin naku na Tantiriya a Gidan Yari wanda Asma Baffa ta wallafa.